Kuma sauraro, barkan mu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta gurfanar da mutanen da ake zargi da yunkurin kifar da shugaban ƙasa Bola Tinubu a gaban kotu. A Nijar, gwamnatin ƙasar ce ta dakatar da ƙungiyoyi masu zaman kansu na gida da na waje da yawan ya ta sama 3,000. Har wa yau, shugaba Donald Trump na duba yiwuwar kwashe jami'an Afghanistan sama da 1,000 da suka taimaka wa dakarun Amurka yaƙi a Kabul domin kai su Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A Gabas ta Tsakiya, za ku ji Iran ta ce matakin tsawaita yarjejeniyar zaman lafiya da shugaba Trump ya yi wani salo ne na ɓata lokaci domin kai musu hari na bazata. To, ga labaran bi da bi. Yau Laraba aka gurfanar da wasu mutane da ake zargi da hannu a yunkurin juyin mulki a Najeriya a bara da nufin hamɓar da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Tinubu a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Karan farko kenan da aka ga shari'ar zargin yunkurin juyin mulki a kotun farar hula, sabanin yadda aka saba gani a bariki ko kuma kotun soji. Kan haka ne ma muka tuntuɓi tsohon sojin saman Najeriya, Air Commodore Tijjani Gamawa mai ritaya, ga kuma abin da yake cewa.
A cikin waɗanda ake zargi akwai sojoji, akwai kuma farar hula a ciki. To, abin da yake faruwa shine sojoji su akwai shari'a da ya kamata a musu a barike da ake cewa court martial. Su kuma waɗanda yake farar hula ne, su abin da ya ɗoru a kansu a doka shine a yi musu shari'a a bisa abubuwan da suka yi a bisa doka ta ƙasa.
Sai dai abin mamakin shine akwai waɗanda ba a hango fuskokinsu cikin kotun ba, ko menene dalili?
In sojoji ne, ba za su bayyana ba a yanzu sai an musu wannan doka da na faɗa, wato court martial a barikokinsu a bisa doka da ta bayar a yi musu a matsayinsu na sojoji.
Abin tambayar shine wanne irin hukunci wannan kotu za ta iya yankewa waɗannan mutane? Ga dai abin da Air Commodore mai ritaya ke cewa.
To, galibi irin waɗannan abubuwa in suna kotu, to lauyoyi za su zauna su tattauna a su yi muhawara a tsakaninsu a bisa caji da aka ba su. So komi zai iya faruwa.
Idan aka tabbatar da laifin waɗanda ake zargi a kotun soja, dokar aikin soja ta Najeriya ta tanadi hukuncin kisa ga duk wanda aka samu da laifin yunkurin kifar da gwamnati. Shamsiyya Haruna, RFI.
To, a gaida Shamsiya Haruna. Har yanzu muna Najeriya, inda wasu fusatattun mata daga yankin Gashish da suka fito zanga-zanga suka tarwatsa wani shingen jami'an tsaro da ke aiki ƙarƙashin rundunar tabbatar da tsaro a Ƙasa da ke kusa da Barkin Ladi a jihar Plateau. Masu zanga-zangar sun fito nuna ɓacin ransu ne saboda sun ce ana ta kai musu jerin hare-hare da yake shafar al'ummar yankin. Wannan zanga-zanga ta biyo bayan wani hari da aka kai a daren Lahadi a yankin Hurum Gashish, inda 'yan bindiga suka kashe mutum huɗu tare da jikkata wasu biyar. Wata mai zanga-zanga, Nani Gang, ta faɗawa manema labarai cewa sun cire shingen binciken ne domin jami'an tsaro sun gaza kare su daga hare-hare. Shugabannin al'ummar masarautar Mushere da ke ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Plateau, Najeriya, sun gabatar da ƙorafinsu a kan sauke babban basaraken su da gwamnatin jihar ta yi, inda suka buƙaci mayar da shi kujerarsa cikin gaggawa. Muhammad Tasi'u Zakari na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wannan basaraken gargajiya na al'ummar Mushere, Dr. Julius Diblan, da gwamna Caleb Mutfwang ya sauke a kan mukaminsa, ya ce ya yi haka ne bisa bin wani hukunci da wata kotu ta yanke na samun basaraken da aikata ba daidai ba. Ya ci gaba da cewa.
As soon as the appointment was made,
Ana naɗa shi sai muka samu labarin cewa akwai zargin aikata wani mummunan laifi a kansa da bai taɓa faɗa ba. Da aka gabatar mana da shaida, ba ma da wani zaɓi face mu soke sarautar.
Sakamakon wannan mataki, ƙungiyar raya ci gaban al'ummar Mushere ta bakin shugabanta Duwal Bosco a wajen wani taron manema labarai a Jos ya koka da cewa.
Shi sarkin man da aka cire shi din ma ba taɓo shi a ce to ga wata laifin da mun sami ka taɓa yi ba, kaman a notify mu muna tare da su kimin kasin sun ce ba tuntube su ba. Yadda mu shugabanni ne na al'umma na kasan Mushere, saƙon da sun ba mu mu kai ma gwamnati shine a mayar da wannan sarkin, cire shi ba bi kan ka'ida ba. Shi sarkin da aka cire shi din da wannan shirin da suna faɗi din ya riga ya appeal. Ya kamata in ka appeal ana son a baka fair hearing, mayar da shi bisa ga dokan ƙasa.
To ko yaya matafiya da 'yan kasuwa ke ji a zukatansu a lokacin da za su tafi wannan yanki?
Sunana Mustapha Ibrahim Bako, Saboda wannan rikici yana shafan mu 'yan kasuwa, kuma mukan kai kaya kasuwannin eriyan gurin. In har hankali bai kwanta ba, 'yan kasuwan mu na tsoro, ba za su iya zuwa wannan gurin ba.
Fatan da ake shine a samu dawwammamen zaman lafiya a jihar baki ɗaya. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To a jihar Kano, gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya mika sunan Murtala Sule Garo, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi kuma tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar, ga majalisar dokoki a matsayin wanda yake so ya zame masa mataimaki. Wannan ya biyo bayan murabus ɗin tsohon mataimakin gwamnan jihar Comrade Abdulsalam Gwarzo bayan raba gari da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya yi da mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Gwamnatin sojin Nijar ta dakatar da ayyukan kungiyoyi masu zaman kansu guda 2,900 daga cikin jimlar ƙungiyoyi 4,700 na gida da na waje da ke da rajista a ƙasar, kamar yadda ministan cikin gida Muhammad wato Tumba ya bayyana yayin zantawarsa da gidan talabijin ɗin ƙasar RTN a jiya Talata. Alhassan Haladu, tsohon ma'aikaci a wata ƙungiya mai zaman kanta da ke ƙasar, ya yi mana tsokaci a kai.
Muna aiki tare da su, muna samun alheri da yawa cikin shekara. Allah kada ya san aikin da muke samu tare da wannan ONG da projet projet da aka like, tunda kudade ne da suke shigowa cikin kasa su ta cikin hannuwan talakawa, makiyaya da manoma wanda suke bukatan abun ga su samu biyan buƙata. Talakawa su ne alherin yake zuwa gare su directement. Kuma mu mutane da yawa kamar iri na wanda suke aiki da su ba mu kilguwa, mu da yawa ne, duk babbai ne mutane masu aiki suna tallafa ma iyalinsu da wannan aiki da suke tare da ONG, ana samun amfani. Kuma ita gwamnati da ta like su wannan projet projet da ONG ONG, ba ta samo ma mutane abu yi ko guda ba. Kenan ya kamata gwamnati in za ta like wannan ma'aikatannu, ya kamata ta san inda za ta sa mutane masu aiki tare da su. Al'amari gaskiya akwai ban tausayi, kuma ba abun ci gaba ba ne. Ya kamata gwamnati in za ta sa ta yi irin wannan abu like-like saboda tsaronta ko saboda wani wata manufar ta can daban, ya kamata ta dibi bayan Allah 'yan kasa wanda suke aiki tare da wa'annan ONG ONG.
Alhassan Haladu, wani tsohon ma'aikacin ƙungiyar farar hula a jamhuriyar Nijar. Rasha ta sanar da ceto wani ɗan ƙasarta da na Ukraine daga hannun 'yan ta'adda a ƙasar Mali kusan watanni 9 bayan garkuwa da su a jamhuriyar Nijar. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Ma'aikatar tsaron Rasha ta tabbatar da haka cikin wata sanarwa a ranar Talata. Tana mai cewa dakarun hayar ƙasar na Africa Corps ne suka ceto mutanen biyu a wani samame na musamman da suka kaddamar maɓuyan 'yan ta'adda a Mali. Sanarwar ta bayyana mutanen biyu, Oleg Greta ɗan ƙasar Rasha mai shekaru 64 da kuma Yuri Yorov ɗan asalin ƙasar Ukraine mai shekaru 56, a matsayin masana binciken albarkatun ƙarƙashin ƙasa da ke aiki da wani kamfanin Rasha. Tun cikin watan Agustan shekarar 2024 ƙungiyar JNIM mai iƙirarin jihadi ta ɗauki alhakin garkuwa da mutanen biyu da ta bayyana a matsayin 'yan ƙasar Rasha a kudu maso yammacin jamhuriyar Nijar. Sojojin Africa Corps dai wata runduna ce da kai tsaye ke ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar tsaron Rasha, wacce ta maye gurbin sojin hayar Wagner a nahiyar Afirka. Wani runduna ta sojin hayar Rasha na taimaka wasu ƙasashen Afirka, musamman na Sahel, yaƙar ayyukan ta'addanci da kuma baiwa shugabanninsu kariya ta musamman.
Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin shugaba Donald Trump na duba yiwuwar kwashe jami'an Afghanistan 1,100 da suka taimaka wa dakarun Amurka lokacin yaƙin ta da wato da Kabul zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Hawa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Tattaunawar da Amurka ta shiga da Congo don jibge jami'an Afghanistan din a cikin ƙasar na zuwa ne bayan matakin da Donald Trump ya ɗauka na katse wani shiri da ke baiwa Afghanistan da suka taimaka wa Washington a yaƙi damar dawowa zama a cikin ƙasar. Wasu rahotanni sun tabbatar da cewa Amurka ta kwashe waɗannan jami'ai fiye da 1,000 zuwa Qatar don kare su saboda taimakon da suka bata lokacin yakinta da Afghanistan gabanin komawar gwamnatin ƙasar ƙarƙashin Taliban. Cikin waɗannan jami'ai akwai waɗanda suka taka rawa wajen baiwa Amurka bayanan sirri da masu tafinta.
Da kuma wasu da ke da alaƙa da dakarun sojin Amurka, kuma tawagar jami'an ta ƙunshi yara fiye da 400. Shugaban ƙungiyar Afghan Evac Sean Van Diver da ya tabbatar da haka ya ce ya samu bayanai daga majiyoyi masu tushe cewar Afghanistawa 900 cikin 1,100 sun samu damar komawa Amurka da zama, yayin da 200 da ba samu ba Washington za ta tsugunar da su a Congo. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Kinshasa ke fuskantar matsanancin rikici wanda ya raba fiye da mutane miliyan 8 da mahallinsa a gabashin ƙasar, a cewar alkalaman Majalisar Ɗinkin Duniya.
A gaida Hawa Halir Gwangwazo. Ministan cikin gida da sufuri na Algeria Sa'id Sayud ya ƙaddamar da wata hukuma da za ta yi aiki wurin yaƙi da tawagar ɓata gari a kan iyakokin ƙasar. A baya bayan nan dai Algeria na fama da ƙaruwar rikice-rikice, musamman akan iyakokinta. Don haka babban aikin da aka saka wannan hukuma shine fito da hanyoyi da za su taimaka wurin wayar da kan gwabzawa da suke karya dokokin yaƙi na duniya. Ya faɗi haka a wani jawabi da yi a Equatorial Guinea a wani ɓangare na ziyarar da yake shirin kammalawa a ƙasashe huɗu na nahiyar Afirka. Papa Roma, ɗan asalin Amurka na farko wanda ya janyo shugaba Trump ya yi masa martani bayan kalaman da ya yi makonnin da suka gabata, ya danganta rikicin da wato da duniya ta shiga da mulkin mallaka a kan albarkatun mai da ke doron ƙasa. To, labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da tsawaita wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin su da Iran har sai baba ta gani, 'yan sa'o'i gabanin karewar yarjejeniyar farko da suka cimma, yayin da ake ci gaba da tsara yadda za a gudanar da zagaye na biyu na tattaunawar sulhu. Ana ganin wannan mataki dai zai rage fargabar da ake da ita kan yiwuwar sake komawa fagen daga a rikicin da ya girgiza kasuwannin makamashi da tattalin arzikin duniya. Ko yaya masana siyasar duniya ke kallon wannan mataki na Donald Trump? Ga tsokacin da Farfesa Kamilu Fage daga Kanan Najeriya yi.
Dalilai da ya sa ita Amerika ta yi wannan mi'ara koma baya, to shine za a ga irin matsin lambar da ita Amerika take samu a cikin gida da waje akan wannan yaƙi na Iran. Ita Amerika kuma wato darajarta da tasirinta yana faɗuwa ne akan wannan kuma.
Farfesa Kamilu Sani Fagge. To sai dai a martanin Iran ta ce matakin tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar da shugaba Trump ya yi wani salo ne na yin jinkiri da ɓata lokaci da zai yi amfani da shi wurin kai mata hare-hare na bazata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane 8,000 ne suka mutu ko suka ɓace a haɗarin teku a shekarar 2025 da ta gabata, mafi akasari masu ƙoƙarin isa Turai ba bisa ka'ida ba. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar kula da ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta bayyana sabbin alƙaluman cikin wani rahoto da ta fitar ranar Talata. Tana mai cewa mafi yawa na wannan adadi ba a gano gawarwakinsu ba. Sabbin alƙaluman sun nuna cewa mutane 7,904 suka mutu ko suka ɓace a shekarar ta bara. Duk da cewa adadin bai kai na shekarar da ta gabace ta ta 2024 da mutane 9,197 suka mutu ba, wadda ke zama mafi girma na mutuwar bakin haure da aka gani a teku. Da take amsa tambayoyin manema labarai dangane da rahoton, Maria Moita, shugabar sashin agaji da martanin gaggawa ta hukumar, ta ce abin takaici ne gazawar da suka yi wajen hana aukuwar ibtila'in ko ma ceto 'yancin ranar. IOM ta ce daga shekarar 2014 zuwa yanzu jimillar mutane 82,000 suka mutu a waɗannan hanyoyin teku, lamarin da kai tsaye ya shafi iyalai 340,000.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya tattauna da Prime Minister Lebanon Nawaf Salam a wata ziyara da ya kai birnin Paris. Dukkanin shugabannin yayin tattaunawar sun mayar da hankali kan batun dawo da zaman lafiya a kudancin Lebanon. A tattaunawar da aka yi a fadar Elysee, Faransa ta nuna goyon bayanta ga Lebanon, musamman kan batun da ya shafi iyaka.